محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da na nan da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun haɗu a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi domin ci gaba da karatun Alƙur'ani da tafsirinsa bayan wunin 9 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijira, wanda ya daidai da 21 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Muna karatu a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Yau za mu karanta aya ta 25 har zuwa abin da ya sawaka insha Allah. Amma kafin mu ci gaba, idan ba ku manta ba, mun ɗan yi sanarwa dangane da asusun da muke da shi a wannan masallaci dangane da kura da marayu, wanda ya kamata a ce da koyaushe a cikin shekara ake yi, amma daidai gwargwadon abin da mutane ke hoɓɓasa su bayar ya fi yawa a cikin watan Ramadan. Shi yasa motsin mu ma akan hakan ya fi yawa a watan Ramadan. Idan ba ku manta ba, duk wanda yake sallah a wannan masallaci ya san kowace Juma'a muna ƙoƙarin haɗa abin da muka samu na asusunmu mu riƙa tallafa wa majinyata da suke kwance a asibiti ko suke neman zuwa asibitin, da kuma matalautan da suke buƙatar sayan abinci. To amma a watan Ramadan in ya zo ana ƙarawa. Akwai wani bawan Allah da koyaushe mun saba shi ya fi bayar da gudumawa mai tsoka a cikin wannan asusu. To bana waɗansu ma sun yi ƙoƙarin ƙarawa bisa abin da shi wannan bawan Allah yake bayarwa. Shi ya aiko da abin da ya saba aikowa naira 250,000, amma mun samu gudumawa daga waɗansu da muka haɗa ya kai naira 570,000. Kuma mun haɗa waɗannan kuɗaɗe mun sayo kayayyaki kamar haka. Akwai hatsi na shinkafa, akwai kuma gero, akwai kuma mai na girki, sannan akwai kuma sukari, wanda idan Allah kai mu gobe, yanzu list ɗin da muka samu gaskiya sun yi yawa, kasan kuma dambu in ya yawa baya jin mai. To amma a haka iya abin da muke da shi shi za mu raba insha Allah. Yanzu haka muna da adadi a nan da yake hannuna na marayu kusan 300, sannan daga families daban-daban har families 56. Abin da muka yi niyya shine mun samu bayan gudumawar da muka samu na kuɗi, mun samu kuma wato haɗin gwiwa da ma'aikatar da take ba da tallafi, Ministry of wane ne and Humanitarian wace ce, to mun samu tallafi na gudumawar hatsi da kuma tufafi na gwanjo wanda duka za mu haɗa. To amma abin da muka yi amfani da kuɗi muka saya shine wannan abubuwan da na faɗa, da kuma zannuwa na mata da kuma yadi na yara maza. Wannan duka insha Allahu gobe duk waɗanda suke nan, tunda abu mu akwai tsari ne wanda duk sunansa baya cikin nan ba za mu iya karɓarsa a gobe ba. Waɗanda suke cikin anan da su za mu yi, in Allah ya sa mun samu wani daga baya sai ya zama su za su shiga. Amma dai a yanzu duk waɗanda suke nan akwai lambobin wayan waliyansu, don haka su za mu kira, za mu faɗi lokacin da za su zo, kuma za mu haɗa su gaba ɗaya sai mu raba musu in Allah ya so. Kuma muna da niyyar in Allah ya so za mu ci gaba, za mu faɗaɗa wannan asusu namu a nan gaba, ya zama kamar yadda na ce za mu ɗauki nauyin dukkan yara marayu waɗanda suke cikin wannan list ɗin da ma waɗanda za su iya zuwa a nan gaba in Allah ya so, mu ɗauki nauyin kuɗin makarantarsu da kuma waɗansu abubuwa da za mu iya na rayuwa. In abun ya kai ma in 'yan mata sun girma mu za mu aurar da su insha Allah. Muna fata Allah ya buɗa mana akan wannan mu samu dama mu shiga ciki, kuma waɗanda su ma suke son shiga cikin wannan su shiga ciki. Yanzu kan lokaci yayi da za mu fara jin Alƙur'ani. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن
Ya ce?
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل، إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wastabaqal ba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Ubangiji ya ce sun yi rigegeniyar zuwa ƙofa, shine wastabaqal bab, sun yi rige zuwa ƙofa. Wace ƙofa kenan? Babbar ƙofar gida. Wa qaddat qamisahu min dubur, ita ko sai ta yaga masa riga, ta keta rigarsa ta baya. Wa alfa ya sayyida haladal bab, sai suka yi kicibis da mai gidanta a dab da ƙofa. Qalat, sai ta yi sauri ta kada baki ta ce, man arada bi ahlika su'an, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Me ya dace, wani irin sakamako ya dace da duk wanda ya nufaci iyalinka da aikin alfasha? Ba abin da ya dace da shi illa an yusjan, sai dai a kulle shi a kurkuku, au azabun alim, ko kuma a yi masa azaba mai raɗaɗi sai ya ji a jikinsa. Ƙala, sai Annabi Yusuf ya amsa ya ce, hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni ba ni na neme ta ba. Wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai shaida daga cikin iyalanta ya ba da shaida da cewa in kana qamisuhu qudda min qubul, a bincika idan an samu rigarsa ta kece ne ta gaba, fasadaqat, to gaskiya ta yi, wa huwa min alkadibin, shine yayi ƙarya. Wa in kana qamisuhu qudda min dubur, amma in aka samu rigarsa ta kece ne ta baya, fakadhabat, to ita ta yi ƙarya, wa huwa min as-sadiqin, shi kuma yana cikin masu gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana bayan abin da muka ji a jiya na daga dramar da aka wato tuka tsakanin Annabi Yusufu alaihi salam da Imra'atul Aziz, Allah ce warawadatu, ta yi ta ƙoƙarin bibiyarsa, tana jan hankalinsa akan sai ya amsa. Annabi Yusuf ya yi iya ƙoƙarinsa akan ya hana ta, abun ya kai ga har shi ma wa hamma biha, har ya fara niyyar kamar zai karkata zuwa gare ta, sai Allah ya nuna masa wata ayarsa, sai Allah ya tsare shi bai ma karkatan ba zuwa gare ta. Shine ma'anan laula an ra'a burhana rabbi. Ana cikin wannan, Annabi Yusuf ya fara da maganar a'udhu billah, ya ce ma'adallah. Daga baya ga wannan abun ba zai yiwu ba, sai ya ruga. Yana rugawa, ita ko sai ta bi shi, sai aka fara tsere. Shine wastabaqa albab, bi ma'ana wa tasabaqa ila albab, suka riƙa rigegeniya akan su isa ƙofa. Kowa yana yi, shi yana yi, ita tana yi. Huwa yusabiquha ila albab liyakhruj wa hiya tusabiquhu ila albab litamna'ahu min alkhuruj. Shi yana gudu don ya samu ƙofa ya buɗe ya gudu ya fita, ita kuma tana gudu don ta je ƙofar ta hana shi fita, ta tsare ta yadda zai zama ta yi gaba da gaba da shi. Shine ma'anan wastabaqal baba. Ba ita tana guje-guje da shi don ta kamo shi ba ne, ta kowa yana gudu zuwa isa ƙofa ne, amma kowa niyyarsa akan ƙofa daban. Shi niyyarsa ita ce liyaftah albaba liyakhruj, ita kuma wato litasudda albaba hatta la yakhruj. Shi don ya buɗe ƙofar, ita kuma don ta toshe ƙofar kar ya fita. Shine wastabaqal bab. Garin haka wa qaddat qamisahu min dubur, da ta ga ya ci karfinta har zai iya isa ƙofar ya buɗe, sai ta kama rigarsa. Shi kuma force ɗinsa na neman dole sai ya fita, da ƙarfinta daga baya na neman dole sai ta jawo shi, sai zama qaddat qamisahu min dubur, sai ta yaga masa riga ta baya.
Bi ma'ana qata'at qamisahu wa shaqqat qamisahu min wara'ihi. Ta yaga masa rigarsa ta baya ket. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ta keta shaqqathu ila asfalihi, ya kece har ƙasa. Ana ganewa? Allah ya ce ta keta riga, shi kuma ya yi ƙoƙarin sai ya fita. Ana zuwa ƙofa ɗin nan kuwa wa alfa ya sayyidaha, bi ma'ana wa wajada sayyidaha mufaja'atan, sai ga mijinta kwatsam ladal bab, bi ma'ana indal bab, sai ga shi a tsaye a ƙofa. Shi yana neman ya buɗe ya shigo, su kuma suna neman su buɗe, shi yana neman ya buɗe ya fita, sai ga shi an yi kicibis. Ka suranta abun a idonka, ya kaga abun ya yau. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Ana tsayawa yanzu cirko cirko, a madadin a tsaya a yi shiru ko a yi kuka irin na labarin jiya, yanzu ba maganar kuka ba ne, sai ta yi sauri ta yi magana. Kar ta jira shi ya fara magana, ko kar ta jira shi mai gidan ya yi tambayar da amsar ta za ta iya zama akwai wahala. Sai ta riga ta ba da amsa. Qalat, Allah ya ce sai ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Wannan ma din ko dai ta zama nafiya ce ko ta zama nahiya, a'a, ko dai ta zama istifhamiyya. Idan ta zama nafiya tana nufi laisa jaza'un ahaqqa, laisa jaza'un ahaqqu biman arada bi ahlika su'an illa sijin. Ba abin da tana cewa ba wani abin da ya dace da mutumin da ya nemi alfasha da matarka in dai banda kawai ko dai a kulle shi ko a gara shi a lallasa shi. Wannan aikin banza ba za a yi a gidan nan ba. Kaga ita ta faɗi amsa kuma ta yanke hukunci. Idan kuma ya zama maɗin istifhamiyya ce, kamar tana yin tambaya ce, istifham ne ta ƙariri, bi mana ayyu jaza'in ahaqqu biman arada bi ahlika su'an ghaira sijin. Kai kana tsammani me ya dace a ce yawa wannan yaro da ya nemi yayi lalata da matarka? Ai ba abin da ya dace face a ce a garkame shi a kurkuku ko kuma a casa shi. Kaga ita ta faɗi tambayar kuma ita ta faɗi amsa. To yanzu kaga dole ta sa mijin nan a cikin confusion. Shi dai ya san Yusuf mutumin kirki ne, matarsa kuma shi ya yarda da ita. Yanzu ya za a yi? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙala, sai Annabi Yusuf ya sauri ya amsa, ya ce, hiya rawadatni an nafsi, ni bana da laifi, ni ban neme ta ba. Duk abin da take faɗa ɗin nan yanzu ne ya fito daga bakinta, ita ta neme ni. Bi ma'ana hiya allati talabat, hiya allati talabat, abin nan talabat ni bil fahisha, ita ce ta neme ni da alfasha. Annabi Yusuf ya gama faɗa, yanzu kaga an samu ɓangare biyu, ana neman waye yake da shaida. Wa shahida shahidun min ahliha, sai ga mai shaida yayi shaida daga cikin iyalanta, ya ce ayi bincike a gani, binciken kwakwab za a yi, a binciki rigarsa a gani, waye wannan mai shaida ɗin? Qurtubi ya ce maganganu huɗu ne. Waɗansu suka ce wannan mai shaida ɗin khalqun ne khalaqahu Allah ta'ala laysa bi insiyin wala bi jinni. Yace wata halitta ce Allah ya halicce ta kawai don yanzu ta yi aiki, in ta gama kuma ta ɓace a wurin. Yace ba ɗan adam ba kuma ba aljan ba, kawai sai aka ji tana magana. A'a bango ne, a'a daga sama ne, a'a wani abu dai da ba a sani ba kawai. Waɗansu malamai suka ce shine shahidun min ahliha. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ya yi magana ɗin nan a shahid wanda ya ba da shaida, wato rigar ce ita da kanta, shine shahidun min ahlihi. Wato yake cewa ai kamar yadda dama an saba ko a larabci kuma a wani yare ta hanyar majaz, sai ka jingina wa abu marar rai minal jamadat ka ce yayi kaza. Ai rigar ma ta isa shaida. Ana fahimta? Rigar da kanta ita za ta yi magana da kanta ta nuna shaida. Don haka a dubi rigar mana a gani. Da aka dubi rigar aka ga ta baya ta yage, sai ita ta zama ita ce shaida, ita ce rigar. Don haka sai zama shahidun min ahliha, min ahliha huwa alqamisu nafsuhu. To amma wannan maganar waɗansu malamai suka ce tana da nisa ta karɓu, tunda Allah ya ce min ahliha, kaga riga kuma laisa min ahliha.
Ya ce magana ta uku ita ce waɗanda suka ce wani yaro ne jinjiri wanda yake cikin zanin goyo, bai iya magana ba, ɗan wata mata da take makwabciya ta zo wurin, sai kawai aka ji yaro ya fara magana saboda a tabbatar da gaskiya. Ana fahimta? Wannan maganar Ibnu Jarir at-Tabari da Imam al-Baghawi da Ibnu Kathir duk sun kawo riwaya a kansa, kuma sun ɗan nuna maili cewa wannan magana ta fi ƙarfi saboda tana da hadisi. Hadisin shine hadisin da Imam al-Hakim ya ruwaito, riwayan Abu Huraira, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya yi magana a cikin zanin goyo cikin jarirai sai yara guda uku. Sai yara guda nawa? Uku. Da ya zo lissafa su sai ya ce Isa ibn Maryam wa shahidu Yusuf. An gane? Shine wannan ke. Wa sahibu Jurayj. An gane? Sai ya ƙara da ya ce da yaron gidan Fir'auna. Ya ce ba waɗanda suka yi magana a zanin gado, a zanin goyo sai yara nawa? Uku. Da ya zo faɗa sai ya faɗi nawa? Huɗu. Kun ji wannan? To wannan riwayar da suka gani, shi Imamul Hakim sai ya ce sahihun ala sharɗin shaikhai, ya inganta. Al-Imamu Zahabi sai ya wafaka masa cewa lallai hadisin ya inganta. To wannan shi yasa sai suka karɓa a matsayin cewa kawai ɗan jinjiri ne ya yi magana. To waɗansu kuma ‘yan bin diddigin hadisi suka ce a'a, in an bi ta keke da keke wannan hadisin yana da illa. Illoli guda biyu. Illa ta farko ita ce wannan hadisi yana da nakara a cikin mataninsa ta hanyar ya ce abu uku kuma sai ya ƙirga huɗu. Manzon Allah kuma ba a saba jinsa da irin wannan kuskuren ba. An fahimta? Illa ta biyu ita ce suka ce hadisin shad ne, saboda wannan riwayar ta Imamul Hakim da isnadin rijal ɗinta Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito wani hadisin daban su ma daga Abu Huraira, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba waɗanda suka yi magana a zanin goyo sai mutum uku, sai ya cire na hudun wanda ya kawo a cikin wannan riwayar, sai ya ce da Isa ɗan Maryama da yaron nan na lokacin Juraiju da kuma at-tiflur radi', yaron nan mai yaron da ake shayar da shi mama, wanda uwarsa a cikin ashabul ukhdud, wanda ta zo za ta faɗa rami, yaron ya ce ni ma ki faɗa hadda ni. Waɗannan su ne yara nawa? Uku. Wannan shi bai da ƙura a jikinsa domin riwaya ce ta Bukhari da Muslim, duka sun yi ittifaki a kai. To sai suka ce waccan riwayar ta zo da isnadi irinsa, amma kuma ita sai ta saba, kaga ta zama shadda kenan, li'annaha riwayatun tukhalifu riwayata man huwa awthaqu min haula. Sai suka ce wahami aka samu daga malamin Hakim da ya zo zai kawo bai gama haddace hadisin ba daidai, sai ya kawo masa tare da wannan, shi kuma Hakim ya kawo isnadin daidai ne amma daga malamin aka samu kuskure. Don haka sai suka ce wannan illar ta sa hadisin bai inganta ba. Don haka maganar yaro ta tashi kenan in hadisin bai inganta ba. Saura riwaya ta ƙarshe shine waɗanda suka ce ba yaro ba ne, ba bango ba ne, ba wani abu ba ne, babban mutum ne mai hankali mai nutsuwa daga cikin 'yan uwanta waɗanda suke da kusanci da shi mai gidanta, tare suka zo kenan. Saboda shaidar da shi zai bayar, idza kana min ahliha fa shahadatuhu takunu awthaq, shaidar sa ai za ta fi karbuwa har a wurinta ita ma, don ta san ba zai goyi bayan Yusuf ya barta ba tunda dan uwanta ne. Sannan kuma yana tare da mai gidan. Ana fahimta? To wannan abun yasa sai ya zama ana faɗa sai ya sauri sai ya ce a duba rigar a gani. To amma a nan al'imam Ibn Ashur shi kuma a cikin at-Tahrir wa Tanwir sai ce inda aka ne akwai takadiri kenan. Kai mai sauraron labari sai ka ce lokacin da suka fito, ba kawai suna fitowa sai ta ce wato shi ya neme ta kuma ga sakamakon da za a yi masa ba. Da ta zo a cikin kai za ka kaddara saboda yadda labarin ya zo cewa da ta ce yaron nan ya nemi yin lalata da iyalinka, ni kuma na yi resist, na ƙi, kuma na tsaya iya ƙoƙari na domin ma in kama shi saboda in damƙa shi a hannunka, liyusjana aw liyu'azzaba azaban alima.
Ko in kawo shi don a yi masa azaba, amma ka gani mace ce, don haka ya fita a guje, shi yasa na riƙe shi har ma na yaga, har ma rigarsa ta yage. Kuna gane magana? Garin ƙoƙarin in kamo shi saboda laifin da ya so, ka fita ka bar ni da yaro, ashe yaro nan shashashan yaro ne. Don haka ina ƙoƙarin kama shi muna kokawa har na yaga masa riga ma. Kuna fahimta? To shine sai shi wancan ɗin da yake Allah ya bashi basira tun ba a duba rigar ba, sai ce ah, haka ne kuwa. Ibnu Ashur ya ce shi yana so ya nuna ‘yar uwarsa ta yi gaskiya, sai ce haka ne ƙwarai da gaske, a duba rigar a gani. Ya nuna kamar ba a fara maganan checking ɗin Yusuf ba, sai ya sauri da bakinsa sai ce idan rigar ta yage ta gaba to gaskiya take yi, saboda shi a tunaninsa idan da gaske ne ta yi ƙoƙarin kama shi ne, wanda ya laifi in za ka kama shi ta ina za ka kama shi? Ta gaba. Kuma za ka yaga masa riga ta ina? Ta gaba. Sai ya gaskata ta cewa Yusuf ne bai da gaskiya, saboda yadda aka saba a galibi namiji ne zai yi attempting ɗin raping ɗin mace, ba mace za ta yi ba. Ana fahimta? Don haka shi yana so a kama Yusuf da laifi, amma sai Allah ya ceci Yusuf. Sai ce in ko an samu ta bayan ne riga ta yage, to ‘yar uwata ce ba ta da gaskiya, fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, shine mai gaskiya. Sai bar wannan din a ƙarshe saboda ya fi so ‘yar uwarsa ta cinye. Sai aka ce to a duba. Ana dubawa me ya faru?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Na'am.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Kai ma Allah ya maka albarka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wannan da ya ba da shaida sai ya ce a duba, falamma ra'a qamisahu qudda min dubur. Da aka duba ya samu cewa rigarsa ta kece ne ta baya, kala sai sauri ya ce innahu min kaidikun, wannan kaidinku ne mata kawai. Kin gama bayaninki, kin gama shirya abin da kika shirya, gashi an duba kuma an samu rigar yaro ta kece ne ta baya. Kuma wannan mai da ya ce a shaida baya nan ya faɗa, kuma gashi an duba an samu haka ne. Don haka evidence ya tabbata a kanki cewa ke mai laifi ce. Innahu min kaidikun, wannan yana daga cikin kaidi irin naku na mata. Duk bayanin da kika yi nan ba gaskiya bace, sharrin mata ne kawai, kuna so ki dora masa, ki yarfa masa. Inna kaidakunna azim, hakika kaidinku mai girma ne mata. Yusuf a'rid an hada, sai ce kai Yusuf ka kauda kai da wannan, ka yi haƙuri, ka manta kawai, ka share magana, a binne maganan nan a wuce wurin, shine a'rid an hada. Wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki je ki nemi gafara a wurin Ubangiji, kin yi laifi. Innaki kunti minal khati'in, ke kin kasance cikin masu laifi. Case closed. Ya gama yanke hukunci kenan. Da ya ce falamma ra'a qamisahu, wane ne ra'a din? Falamma ra'a shahidu qamisahu, wanda ya ce a duba, ko kuma falamma ra'a al'azizu qamisahu, wanda shi ake dubawa don shi. Waye ya gani, waye ya duba ya gani? To yanda kuka saba haka su ma malaman tafsiri suka saba. Suka ce shi ashahid shi ya tsaya ya duba aka gani. Wasu kuma suka ce a'a, shi al'aziz shi ya duba. Ana ganewa ko? Sai duba sai ya ga rigarsa ta yage, tunda shi ne ai wannan kuma shi ya fi rinjaye, tunda shi ne yanzu ake tabbatar da kes a gabansa, shi zai yanke hukunci na ƙarshe. Falamma ra'a al'azizu kamisa Yusufa qudda min duburin qala limra'atihi innahu min kaydikunna. Da ya duba ya ga rigar Yusufu ta kece ta baya, sai ya ce da matarsa wannan sharri ne irin naku na mata. Inna kaidakunna azim, haƙiƙa kaidinku mai girma ne. Ya jinjina kaidinsu, bi ma'ana wato kaidi irin naku na mata mai girma ne. Ya jinjina cewa wannan ba farau ba ne a wurin ku mata, saboda mun saba da sharri irin naku.
Kina iya shirya wannan, kuma duk wannan abin da kika yin shiri ne kawai na ƙarya, amma ba gaskiya ba ce. An gane ko? Sai ya ce Yusufu a'rid an hada, Yusuf ka kau da kai daga wannan. Nan ma sun sake saɓani cewa kamar yadda Qurtubi ya ce, shi mai shaidan shi ya ce a Yusuf kawai yanzu wannan maganar ka rufe ta daga nan, kar ka ci gaba, ka yi haƙuri kawai, ka yafe. Amma shi Ibnu Ashur ya ce a'a, mijin ne ya ce Yusuf a'rid an hadha, bi mana uktum hadha al-amr. An gane ko? Wala tukhbir bihi ahadan li basha'ati hadhihi al-fadhiha. Yace wannan ai mummunan abun kunya ne, kar ka faɗa wa kowa. In ka faɗa kai ma sai ya taɓa mutuncinka, kuma zai taɓa mutuncin gidan nan, kai kuma yanzu ɗan gida ne. Don haka kai haƙuri a rufe maganar daga nan ta mutu. An gane ko? Shine a'rid an hadha. Sai juya gare ta ita kuma ya ce da ita wastaghfiri li dhanbiki, ke kawai ki je ki nemi gafara, ki riga kin yi laifi kawai, ba wani magana, ba wani ƙarin bayani, kawai ki shiru ki daina wani kame kame. Innahu min ay wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in, ke kin kasance cikin masu laifi. Me yasa ya ce mata innaki kunti kuma ya ce minal khati'in, bai ce minal khati'at ba? Innaki ba mace bace? Jam'in sa ai shine minal khati'at. Me yasa ya ce minal khati'in? Saboda in mutum ya zo magana ko da da mace ne, idan abin da yake nufi maza ma suna shiga ciki, to sai ya gallaba maza akan ɓangaren mata, sai ya amfani da wato damirin maza akan mata, tunda su suke da rinjaye akan mata. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitat ko qanitin. Kaga ai wa kanat ga ta mace amma minal qanitin. An fahimta ko? Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin, ba a ce min kafirat ba. To haka ne idan abin da zaka sa na mace ya zama akwai maza da kake kaddarawa ko da babu su a yanzu, sai ka yi amfani da damirin maza. Shi yasa ya ce innaki kunti minal khati'in. To waɗannan ayoyi da muka karanta suna da fa'idoji da yawa, darussa da yawa da za mu koya, ga guda 20 in lokaci zai ba mu mu faɗa. Abu na farko da Allah yake koya mana a nan shine idan mutum ya ga abun haɗari akan addini da imaninsa, kuma ya ga cewa ba zai iya hanawa ba, to mafita ita ce ya ɗiba a guje. Shi yasa Allah ya ce wastabaqal baba. Ko da kaga yanzu da namiji da mace wa fi ƙarfi? In ƙarfi aka ce za a yi amfani da shi, don tun da fa balaga a shuddahu zai iya ɗaga ta ya buga ko ya amfani da ƙarfi. Amma ana magana akan ba inda za a amfani da ƙarfi ba ne, ƙarfin imani ne. In ya ce zai amfani da ƙarfi za a iya samun matsala, sai zama manufar ba za ta cimma ba. Shi yasa kawai sai ɗiba a guje. Gara a yi maka dariya a ce kai rago ne kana gudu wa laifi, sama da a ce kana da ƙarfi ka tsaya a inda laifi yake maka barazana. Saƙon Allah, kamar yadda na gaya mana jiya, ba a ce wa shaiɗan ai zan yi maganin shaiɗan. A'a, ba a maganin shaiɗan. Shi yasa Allah ya ce wastabaqal baba, kawai sai ɗiba a guje. Fa'ida ta gaba ita ce, me yake gudu? Yana gudun kar ta samu dama, shi sa ta kama da ƙarfi har ta yaga masa riga. Yana gudun kar ta sa shi abin da bai yi niyya ba. Idan ta sa shi ya yi abin da bai yi niyya ba, wannan shine ake ce rape. Haka ne? Shine ake ce iktisab da larabci. Shine tilasta mace akan zina ko tilasta namiji akan zina. To yanzu shi yana namiji kuma yana gudu, za a iya raping ɗin namiji ne? Tunda yana da ƙarfi kuma yana da imanin na ya ce ma'azallah, me yasa bai tsaya ya buɗe mata ido ya ce mata no, kuma in ta zo ya buge ta, kamar yadda wasu suka ce wa hamma bi darbiha. Ana fahimta? Wannan sai jawo saɓani tsakanin malamai cewa shin za a iya raping ɗin namiji ko namiji ba a raping ɗinsa. Sannan idan aka kamo mutum akan yayi zina, sai aka zo da shi gaban Kotun musulunci za a yi masa hukunci, sai ce ai shi raping ɗinsa aka yi, an sa shi dole ne ba da sonsa ba. Shin wannan zai iya zama masa defense akan kar a yi masa hukunci, ko ba zai zama masa defense ba? In dai kaji an yi tilasta mutum akan zina, sai dai mace, banda namiji. Wannan ya jawo saɓani tsakanin malamai, an gane ko? A yayin da waɗansu malamai suke gani ana iya ikrahin namiji, waɗansu kuma sun ce ba a iya ikrahin namiji, amma dukkan sun yi ittifaki ana ikrahin mace. Ana fahimta ko? Wannan ya sa zan baku wani labari mai ban mamaki. Wata rana a cikin aji muna karatu a jami'a a Madinan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka karanta babi akan ikra da yanda ikra yake iya zama defense a criminal liability, cewa idan tilasta ka aka yi akan abu, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna la tajawaza li an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Duk abin da aka saka dole ba da son ka ba, shine coercion. Wannan yana iya zama defense, ba za a maka hukunci ba. To sai aka karanta babin sabanin malamai akan cewa shin ana iya ikrahin namiji akan zina ko ba a iyawa. Sai malamin bayan an gama debate, dama yakan sa wani ya wakilci wancan masaba, wannan ya wakilci wancan masaba, sai a yi debate a tsakanin ɗalibai. Galibi ni nake wakiltar masaban Malikiya, tunda na fito daga Afirka ne kuma na fito daga Najeriya. Don haka muka buga, mu masaban Malikiya ta ce ba zai yiwu a ikrahin mu namiji akan zina ba. Muna yi ne wannan don mu koya, ko da ba shine ra'ayinka ba, haka zaka faɗa ka kawo hujjoji. To muka buga da 'yan Shafi'iya da 'yan Hanabila da 'yan Hanafiya. To a ƙarshe malamin sai ya ce mu muka ce cewa ba zai taɓa yiwuwa a yi ikrahin namiji akan zina ba. Sai wani ɗalibi ɗan ƙasar Amerika sai ɗaga hannu, sai ce, "Malam, ni ban yarda da ra'ayinka da ra'ayin waɗanda suka ce ba za a iya ikrahi." Ya ce saboda ni da kaina an taɓa raping ɗina. Wallahi ya ce yana secondary, yana high school. Sai ya faɗi labarin, ba sai na ga muku yadda labarin yake ba. Wannan maganar da ya faɗa, ya faɗi yadda labarin ya faru da abin da ya faru da shi. Sai wannan malamin ya yi shiru, ya ce yanzu wannan abin da gaske ne a duniya za a iya yin hakan? Ya ce wallahi da gaske ni aka yi wa haka. Sai malamin ya ce ya tashi daga ra'ayinsa ya dawo ra'ayin masaban wannan. To wannan abin da ya sa na kawo shi ne, idan ya zama na kotun musulunci za ta yi bincike na keke da keke, ana iya samu sakamakon faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam idra'ul hudud bi shubuhat, a samu dalilin da zai iya sa mutum ya samu defense idan ya iya tabbatarwa cewa lallai ikrahinsa aka yin da gaske, kuma ingredients inda suke iya tabbatar da ikrahi sun tabbata, ana iya cewa mutum ba za a masa hukunci ba. Kamar yadda Annabi Yusuf anan yana ƙoƙarin gudu saboda kar ta iya amfani da ƙarfin ikrahi ta sa shi abin da bai niyya ba ne. An fahimta? Ka san wani labarin sai ana takaita shi. Fa'ida ta uku ita ce da ya ce ta kece rigansa, ya nuna cewa ashe yana sanye da rigarsa kenan. Wannan ya nuna Annabi Yusuf yana zama na mutunci a cikin gidan, bai yi wani abin da ya tsokano ta da ya sa ita take neman sa ba. Ku gane wannan da kyau. Akwai wadda ta samu ƙofa ne daga wurinsa. Wannan sai ya sa ku zama masu hankali, musamman ku matasa. Ku ji tsoron Allah da kuke zaune a cikin gidaje wanda akwai matan da ba muharramanku ba ne. Gida na gidan haya ko babban gida na extended family wanda akwai 'yan mata ko akwai matan aure waɗanda babu dangantaka ta jini da za su sa ku zama muharramansu ko ku zama kamar 'ya'yansu. To ku daina zama ba riga, ku daina zama da ɗan gajeren wando, ku daina zama ka fito daga wanka ka ɗora tawul ka zo ka wuce tsakiyar mata. A'a, in kana irin wannan kai ɗan iska ne. In dai akwai matan gida, ya kamata ka zama kana da hankali, saboda cewa yi wa qaddat qamisahu, tunda aka fara abun da rigarsa. Kaga inda a ce bai da riga ne yana shan iska, sai ta zo ta ganshi sai ta fara, ba za a fara maganar riga ba amma. Ashe bai yi wani abun da ya tsokano ta ba, shi ya yi iya ƙoƙarinsa. Don haka in kai aka yi maka haka alhali kai ka jawo, to ba za ka zama irin Yusufu kuma ka samu lada ba, kuma ba dole ne Allah ya baka burhan ba.
Da Allah ya bashi shi, laula an ra'a burhana rabbi, ba dole kai Allah ya baka ba domin kai ka tsokano. Kuma da yawa daga cikin mutane sukan fada a cikin laifi ne alhali su suka jawo sanadiyar aukuwar laifin. Don haka wa qaddat qamisahu dalla ala annahu fi qamisihi. Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal ba, sai suka ci karo da mijinta a jikin ƙofa. Wannan ya nuna laifi ba koyaushe ne ake cin nasara a kansa ba fa. Inda ya amsa ma ba za a samu matsala, saboda yayi Allah ya taimake shi, ashe ba kawai ma laifin ba ne, har da mutuncinsa ma zai tsira da shi. Inda ya amsa, ana cikin wannan gudun fa sai gashi an je har mai gidan ya zo ƙofa. Yanzu dole zai zo, ko dai yana da ki ya buɗe ya zo ya kama su, ko kuma ya buga ƙofa. Kaga ya zama yawa kenan, dole dai a tsaya a ja buɗe ƙofar. Wannan ya nuna cewa ba kowane laifi ne ake iya cin nasara ba. Don haka kar ma ka tinkari laifi, don kana iya fadawa cikin babban abin kunya wanda zai iya sa kai ka ɗauka za ka sha kuma ya zama baka sha ba. Ana fahimta? Fa'ida ta biyar ita ce da Allah ya ce wa alfa ya sayyidaha, sai suka haɗu da sayyid. Menene sayyid? Shine shugaba. Amma me ake nufi a nan? Wa alfa ya zaujaha, mijinta kenan. Wannan ya nuna cewa a shari'a ya halatta mace ta rinka kiran mijinta sayyidi. Kuma an samu magabata suna irin wannan. Magabata ba sa kiran mata, ba sa taɓa kiran mazansu da sunansu, kuma suna kiransu da suna na girmamawa. Imamu Muslim a cikin isnadinsa akwai riwayar da ya ruwaito daga Abu Darda, amma Ummu Darda ita ce ta yi riwaya daga mijinta Abu Darda, shi kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita in ta zo ba da riwayar sai ta ce haddathani sayyidi, ta ce shugabana ne ya ban labari. Aka ce Imamu Nawawi ya ce ya'ani zawjuha, mijinta kenan. To ashe ba laifi ba ne ki kira mijinki ya shugabana, ba laifi ba ne ki kira, yana da kyau kai ki samu wani suna mai kyau wanda zai sa mijinki ya rinka jin cewa shi ma wani ɗan mini shugaba ne ba. Idan baki iya larabci ba, ko ki faɗa da Hausa, ya shugabana, ya mai gidana, ya ogana. Kuma yana daga cikin abin da yake kyautata soyayyar mace da mijinta. Amma ku yanzu kun fi iya na turanci, my boss, your excellency, my king. Duk irin wannan ya halatta. Wa alfa ya sayyida haladal ba. Fa'ida ta gaba ita ce Allah ya ce suna haɗuwa, ƙalat, sai ta fara magana. Kuma ta ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adha. Yanzu Yusuf duk yayi magana, wa ya kamata ya fara magana? Waye mai gaskiya? Amma ita ta fi duk ta cika wurin da magana. Wannan ya nuna yadda ɗabi'ar mata take bi kasratil kalam. In dai mace ta samu dama, bakinta zai yi motsi, ta dinga magana. Shi yasa masu bincike na kimiyyar ɗabi'ar ɗan adam suke cewa a kowace rana ta Allah mace takan yi magana da kalmomi 20,000, namiji kuma yakan yi kalma 7,000 ne kaɗai ya ishe shi. Shi yasa in ka ga mace ba ci gaba da magana ba, to ba ta samu dama ba ne. Fa'ida ta bakwai ita ce mata yana da wahala su miƙa wuya, ko da sun gane sun yi kuskure. Namiji ya fi sauƙi akan in ya gane kuskurensa, duk da gashi ya fi girma ko, amma fi saurin in ya gane kuskurensa ya ce na yarda, na sauka, na canza. Amma mace ko ta gane kuskurenta da wuya, sai dai kawai ka ce mata kin yi laifi, ta haƙura, ta a danne ta da ƙarfi. Amma wai ita ta ce na yi laifi yana da wahala, illa man rahim Allah. Yanzu duk abin da aka yi a cikin nan, kaji ta yadda ta yi laifin ne? Ɗora mata laifin aka yi fa. In an jima ma za ta iya cewa ka gani, ina ce ka gani, an ce wai ni ne da laifi, an ce wai ni ne. Duk wannan abin kaga ita ta yi ta ƙoƙari ta kare kanta, Ta zo ta ce a yi masa kaza, ta zo shi duk iya maganarsa ƙala hiya rawadatni an nafsi, one sentence ya gama. Ita kuma na ta yi ta gama, ta yi passage gaba ɗaya, amma duk da haka ba a ji ta miƙa wuya ba. Yanzu an ɗora mata ne, an ce mata ki je ki tuba, kin yi laifi. Ita ta yadda ta yi laifi? To mace tana da wahala ta miƙa wuya ta ce ita ta yi kuskure, sai wadda Allah Maɗaukakin sarki ya nufe ta da rahama. Mata, ina muku nasiha, ku zo masu sauƙi. In kika gane kin yi kuskure, ki zo ki risina ki ce na yi kuskure, ka yi haƙuri. Namiji yana matuƙar son wannan. Amma mata da yawa wallahi suna ja in ja da mijin, sai mijin ya ce shi yayi da shi bai da gaskiya, ko don a haƙura a zauna lafiya. Haba mata, ina za ku je da wannan? Fa'ida ta takwas ita ce mata suna da bala'in basira, amma in sun zo kaidi. Yau dai mata ba za su ji daɗi ba. Mata suna da, za ka sha mamakin mace wallahi wani lokaci. Yanzu ka dubi wannan matar, ta san za a haɗu da mijin, duk ƙoƙarinta a dafa a kan ta kamo Yusuf ne, har ta yaga masa riga. Ƙwaƙwalwarta duk ta yi concentrating akan Yusuf da ƙofa, ba ta shirya wa haɗuwa da mijin ba fa. Shi yasa Allah ce alfaya cicibis sai ga mijin, amma ana ganin sa qalat. Yanzu in kai zaka kana da irin wannan basira, wallahi baka da shi, sai dai barka ko kana da gaskiya sai dai kai ta kame kame. Amma ita ana zuwa duk rashin gaskiyar nan nata, amma wala ana isuwa qalat, har ta faɗi laifin, har ta yi convicting ɗinsa, ta kama shi, har ta yi sentencing ɗinsa, da trial, da evidence, da conviction, da sentence, duk ta gama. Ma jaza'u man arada bi ahlika, kaga trial ake yi, illa an yusjana, ta kama arada bi ahlika su'an, kaga conviction kenan, illa an yusjana, sentencing, har ta gama duka, duk bata shirya wannan ba. Kai, inna kai da kunna azim. In kana so ka gane, da gaske ne nake ga muku, in kana so ka gane basirar mace, ka kama ta da laifi ka gani, wallahi nan ne inda za ta sake ta bayani. Amma namiji in bai da gaskiya, kana zuwa zai fara inda inda. Amma mace wallahi duk rashin gaskiyanta za ta samu abin da za ta faɗa. Wannan shine ma'anar inna kai da kunna azim. La ba ku haƙuri ba yayin mata. Fa'ida ta gaba ita ce da ta ce man arada bi ahlika, duk wanda ya so yin lalata da iyalinka, don ya nuna munin yin zina da matar aure. Saboda lalata da matar aure da kowace mace laifi ne, amma da matar aure ya fi laifi. Shi yasa al-Imam Ibn Hajar al-Haythami a cikin littafinsa Az-Zawajir fi Iktirafi al-Kaba'ir, da ya zo jera laifuka sai ce zina da matar aure, kafin daga baya ce zina da matar da bata da aure. Saboda ba haƙƙinta ba ne kaɗai, akwai haƙƙin amanar mijinta. Sannan kuma ko da wajen hukunci, in an zo hukunta mai aure da wadda ba aure ba, ai hukuncinsu daban ne ko a wurin Allah. Fa'ida ta gaba ita ce waɗannan ayoyi ya kamata su koya maka a matsayinka na mai gida yadda ake nutsuwa idan mummunan labari ya zo. In an samu labari irin na kwatsam, irin wanda ya kamata ya ɗaga maka hankali, kai a matsayinka na namiji ya kamata ka nutsu. Yanzu wannan mijin ya nuna iya ƙarshen nutsuwa, ya nuna lallai shi miji ne. An zo gabansa ana haki, an yi gudu, an yi waye, amma a nitse baka ji ya wata hayaniya ba, sai jira su kowa yi magana. Inda wani ne a irin wannan, tana yin magana sai ya ɗauki mataki, sai ce kai kai, ashe kai dan iska ne. Amma shi ba ruwansa, sai ya jira Yusuf ma ya yi magana. Da Yusuf ɗin ya yi magana ma sai ce sai an yi adducing evidence kafin ya yanke hukunci. Sai ya jira, ya kana da ta cewa? Eh, ina da ta cewa, a duba rigarsa, a yi waye, duk yana nitse. Ashe ya kamata miji ya zama duk labarin da ya zo daga wurin matarsa ko aka gaya masa akan matar, ya tsaya ya nutsu ya yi bincike. In ba haka ba, gaggawa tana iya sa mutum ya yi ɗan da na sani.
Fa'ida ta gaba ita ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ƙala, Annabi Yusuf ya amsa, nan ya fara magana. Wannan ya nuna cewa wato dama ce a shari'ar musulunci akan ka kare kanka duk tuhumar da ake maka. Wannan shi ake ce fair hearing. Duk laifin da aka ce ka yi, to ba daga an faɗa sai a yanke maka, ko an kama ka da abun a hannu cul da cul, a'a, sai a jira ka yi bayani me ya faru. Saboda ta yiwu ka aikata laifin amma kana da defense, ta yiwu kuma laifin ba kai ka aikata ba. Idan ba a ba wa mutumin da ake tuhuma dama ya yi magana, to za a yi zalunci mai yawa. Duk yadda aka zo aka ce maka wane ya yi kaza, ya yi kaza, kar ka ce zai rina, a kira shi ka ba shi dama ya yi magana, sai ka kama shi da laifin cewa daga maganarsa ka kama shi da laifi, amma ba daga maganar wani ba. Shi yasa aka ba shi dama, ƙala hiya rawadatni an nafsi. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce ana so mutum ya zama in za ka ba da shaida a gaban shari'a ko a gaban wato wani wanda yake hukunci tsakanin mutum biyu, to ka zama kana da hikima wajen jera zance. Shi yasa wannan da ya zo wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Kaga yanda ya arrangin din abin nan tsarin shaidarsa. To ana so kai ma in ka zo, akwai in ka zo ka ba da shaida ran batsatsau, ba dole ba ne a iya har a bayar da gaskiya wa wanda ya cancanta. Don haka duk wanda zai bayar da shaida, wannan shine amfanin lauya a musulunci, ta yanda idan aka zo shi zai gaya masa in ka je ba da shaida, in ba ka ba ana kiran mutum ya je tsoron alkali ko rudewa akan waye zai sa ya ba da shaidar da ba za ta yi amfani ba. Amma aka tsara masa in ka je ga yadda zaka faɗa, ga yadda zaka faɗa, ka fara faɗan wannan kafin wannan, wannan sai ya taimaka ta yanda za a iya gano mai gaskiya kuma har a iya bashi gaskiyarsa a yi adalci. Fa'ida ta gaba ita ce wato idan aka ba da shaida, to ka yi amfani da shaidar wajen hukunci, kar ka yi amfani da kai kuma naka. Me amfanin shaidar? Akwai wani da zai ce to ku zo ku faɗa, ku faɗa, ku faɗa, ku faɗa, sai kun gama faɗa ya ce ni ba ruwana da abin da kuka ce kaza ne. Amma a cikin nan Allah ya koya mana in aka ba da shaida ka saurare su, to ka yanke hukunci based on abin da ka ji a cikin shaidar. In dai shaidar nan ta kai tana da weight ɗin da za a karɓa. Yanzu cewa yayi da ya gama in kana qamisuhu kaza wa in kana qamisuhu kaza, da ya zo ba da hukunci sai ya ce falamma ra'a qamisahu, ya yanke hukunci akan shaidar da aka bayar ne. Ya zama shaidu ba su zama masu aikin banza ba. Fa'ida ta 15, ta 15 kenan yanzu, yawa ba kwa bi daidai. Fa'ida ta 15 ita ce lalle kaidinsu mai girma ne, musamman kuma a irin wannan wurin. Wuri na abin da ya shafi harkar abin da ya shafi mutunci, harkar abin da ya shafi a soyayya, harkar to a irin nan harkar abin da ya shafi neman ita a sota a bar wata, harkar abin da ya shafi wato ta kare kanta ta ɗora ma wani, to nan shine inda ake gane kaidin mata yana da girma. Nan shine inda suka ɗara kowa. Shi yasa Allah ce inna kaida kunna azim. In kun kwatanta wannan da karatunmu na baya da muka ce kaidin maza ya fi haɗari, amma ba mu ce kuma kaidin mata bai da girma ba. Kaidin mata yana da girma kamar yadda Allah ya faɗa. Kaidin maza ya fi haɗari ne saboda su ba a irin wannan wurin kaɗai suke yi ba. Ita kuma galibi na mace ba akan batun a kashe ka ko batun a yi waye ba, galibinta ita ya za ta yi ta samu ta mallaka kuma a ce ita ce take sama koyaushe. Amma shi namiji nasa zai iya zuwa ya kwana yana shiryawa, ita lokaci ɗaya za ta gama nata. Amma namiji zai zauna a yi ta jerawa, bal makrul laili wan nahar. Wannan sai maza kenan. Allah ya raba mu da irinsu duka biyu. Fa'ida ta gaba ita ce ana so mutum ya yi ƙoƙarin ɓoye sirrin gidansa ko da wani mummunan abu ya faru. Shi yasa ya ce Yusufu a'rid an hadha. Yusuf, ka bar wannan magana. Mummunan abu in ya faru ba a so ya fita. To sai ka yi ƙoƙarin abun da wanda ya laifi ka gyara masa a yi waye, amma kar magana ta fita. Saboda in ta fita za ta cuci gidan, ta cuci musulunci, ta cuci abubuwa da yawa. Shi yasa musulunci ya kawo hanyoyi da yawa na yanda in mutum yana da laifi a rufe, amma ba sai an tona asirinsa ba. Fa'ida ta gaba ita ce wato idan mutum ya aikata laifi a karon farko, yanzu mijin nan bisa ga alamu ya yarda da matarsa, haka ne?
Wannan kuskuren da matar ta yi shine attempt ɗin farko na kuskure, kuma ba a riga an yin ba, shi yasa kawai sai mata nasiha. To kai ma ka koyi yanda idan laifi bai kai yanda za ka yi saki ko ka yi bugu ba, a'a, ka yi nasiha kawai. Yanzu a cikin ku zai iya wannan hakurin a ce kawai iyakansa ki je ki yi istighfari, kai kuma ka bar magana. Za ku iya haka? To ku koyi yanda ake haƙuri in mutum ya yi laifi karon farko, ku jingina laifin ma shaiɗan, sai ka yi ƙoƙari a gyara, amma sai ka sa ido, in ka ga an sake to sai ka ɗauki mataki. Wani zai ce ban yarda da wannan ba ko da na ji. Fa'ida ta gaba ita ce, wato ya kamata mutum ya koyi yadda zai faɗi gaskiya wa matarsa, kar ka rinka jin tsoron matarka. Wani wallahi matarsa duk laifin da ta yi sai dai ya ɗora wani laifi, amma ba zai ce matarsa ta yi laifi ba, saboda yana jin tsoron abin da zai biyo baya, li'annahu ya khafu uqbaha. To ya kamata ka zama kana da jur'a da zaka ce innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Kin yi laifi, shikenan, ki mana shiru a wurin. Ka gano cewa shi miji ne a gidansa, amma kai da mace ta gane ka cewa komai ta yi kawai daidai ne, wallahi ka shiga uku. Fa'ida ta gaba ita ce, wato kamar da Ibnu Ashur yake cewa malaman tafsiri da yawa sun ce wannan miji bai da kishi, bai kamata a ce ya bar maganar ta ci gaba, kenan ya bar Yusuf ya ci gaba da zama a gidan, ita kuma an barta aka ce kai ka bar magana, ke kuma ga ku yi ku koma, kar in sake jin wannan magana. Sai aka ce wannan abun kuskure ne. In mu ne yanzu a musulunci, ai lokacin Annabi Yusuf bai zama annabi har ya musu wa'azi su zama musulmai ba. To wannan ba al'adar musulunci ba ce. In ka ga irin wannan matsalar har ta fito fili, to ka ɗauki matakin da za ka raba su. Kuna fahimta? Kuma ya kamata ya zama yana da kishi akan matarsa. Yanzu mata ta nuna alamar tana son wannan ɗan saurayi, kuma ka bar yaro ya rinka zama maka a cikin gida da irin haka, a ba ka yi hankali ba dai kai wannan. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kishi akwai kishin da Allah yake so, akwai kishin da Allah baya so. Yace kishin da Allah yake so shine wanda ka ga alamu sai kai kishi ka tare. Kishin da Allah baya so shine na zargi, ba komai haka kawai kai ta zargin mace, kawai ka ɗauki wayanta kana duddubawa, waye wannan? Ta ce a kai ko ƙanin kakana ne. Wani kakankin? Wanda ka je gaishe shi aure wanne? Ai mun same shi wancan mai cin zanzanan nan, eh shi, to mu je gaba, waye wannan kuma? Kawuna ne. Irin wannan in dai farko mace in ta ci ka yarda, in ka ga mummunan abu to sai ka tsaya ka fara ɗaukan mataki, amma farko ka nuna wa matarka ka yarda da ita. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan kishin Allah baya son shi, kishin da ba wani abu kawai mutum ya ta sa ido akan mace, ko ita mace ta sa ido akan namiji, Allah baya son wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta 20 ta ƙarshe ita ce wanda yake nuna Annabi Yusuf alaihi salam ya yi namijin ƙoƙari. Wannan fa'idoji ne wanda na gansu cikin tafsirin malaminmu Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Shi a nan yana cikin littattafan da nake duba fassara kafin in duba sauran littattafai. A ciki sai na ga ya kawo fa'idoji a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, wanda daga cikin fa'idojin na ƙarshe shine ya ce ka dubi jarunta da ƙoƙari irin na Annabi Yusuf, da cewa wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Ya ce Annabi Yusuf a wannan lokaci fa yaro ne matashi wanda sha'awa za ta fi masa tsanani, amma ka ji abin da ya faru da shi. Ya ce sannan kuma wato halitta ta ɗabi'arsa ta namiji da bai yi aure ba shine za ka yi tunanin cewa da shi ne ma zai nema. Ya ce kuma abun ya taru masa da cewa wannan matar fa haɗaɗɗiya ce, karka ɗauka matar, karka ɗauka mai arha ce. Bayani akan wannan matar. Ya ce mace ce son kowa, son wanda ya rasa ma, wanda ya rasa ma yana so. Amma Annabi Yusuf ya iya resisting. Sannan kuma ana ɓoye ta inda ba wanda zai gansu in ya ga dama. Sannan kuma ta kukkulle ƙofofi. Sa'an nan kuma wato abin nan ita ce ta bayar da kanta wa Yusuf, bai da buƙatar ya sha wahala, ita ta nema. Kaga in ma yana jin tsoro ne yana iya cewa to sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, bai da wani abu na tsoro.
Sannan kuma ya ce ya bar gidansu. Galibin mutum iskancinsa baya bayyana sai ya bar gida. Da in yana gida akwai ɗan uwa, akwai dangi, akwai waye, za a ce za a gan shi, amma tun da ba wanda zai gan shi, ya zo jami'a. Wannan sai mai imani. Wallahi imaninka ne kawai zai iya tsare ka. Sai ce amma Annabi Yusuf ya bar gida, gida ya bar shi, kuma nan yana cikin ‘yancinsa, komi yana iya yi, amma ka duba ya ji tsoron Allah a irin haka. Shi yasa nauyi da girma da daraja irin ta annabin Allah Yusuf alaihi salam ba karama bace. Allah ya ƙara salati gare shi. Lokacinmu ya cika, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.